Mai baya akwai gaba na nan kuma ba duka za a game.
Yau shirin zai fara buɗe labulansa da wasu zaƙaƙan baituka da na tsuguna na tsakuro daga tsakiyar waƙar marigayi Malam Aliyu Na Mangi kan wani abu mai kama da arashi ga yankinmu na Arewa. Wanda wannan waƙa ta daɗe da wakana, amma idan ka kalle ta sai ka ji kamar yau aka yi ta, domin kintacensa ya zama zahiri bisa abubuwan da ke faruwa, musamman yadda ake yin cefane da rayukan al'umma. Cikin baitukan da marigayi Aliyu Na Mangi ya ce, ya Allah ga mu ga mu, ya Allah ga mu ga mu, yara har tsaffin cikin mu, da ya takaici ya ishe mu, ga ana faman kashe mu, yau arewa maza da mata, kwantatan mu tana yawaita, ga masifu sun tsawaita, mun zo gwiwa a sare ko wannan mu ido a zare, ko ana so ne mu kare, na mu tarihi a share, tamkar ba a yi mu duniya ba. Rabu ga kukan mu mun kai, tun da ba mai jin mu sai kai, me isa ɗaukar matakai, zalli jalal ka ba mu jin kai. In za ka hau sama hauta tushe, kar ka yadda da kamare she, in ya karye sai ka rushe, baka san mafita da hallaka ba. Allah ka jika mazan jiya masu fikira da basira da tsinkayen hangen nesa, amma da yake duk tsawon karni irin shuka baya karewa, domin a yanzu haka a jihar Katsina sai godiya, domin wutar idan ta kama Allah na yin taimako tana zuwa da ruwan kashewa. A ƙarƙashin jagorancin mikiya mai hangen nesa, gwamna masa talaka, wato gwamna Aminu Bello Masari, Aminin talaka. Domin dare da rana, a tafi ko a tsaye ko a zaune, kullum tunaninsa bijiro da ayyukan alheri, kuma abinka da zama da madaukin kanwa. Ashe duk wancan abin alheri da mai girma gwamnan jihar Katsina, gwamna Aminu Bello Masari ke gudanarwa, SA Mai Turaka, baya ga aikin gaya mutane aikace aikacen raya ƙasa, shi ma da ya koma gefe ashe tilawa yake na karatun alherin gwamna Aminu Bello Masari domin ya koyi. Wanda yanzu haka bayan tilawa ya yanka holama, inda yanzu aka yi kudar aniya ta ofishinsa tare da malaman jihar Katsina da al'ummar jihar Katsina za a gudanar da salloli da yin addu'o'i domin neman zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a jihar Katsina. Ranar Alhamis mun ga muku ita ce ranar da za a gudanar da wannan al'amari, sai gashi SA Mai Turaka ya zo yana sake ga mana cewa dan Allah al'umma ai haƙuri bisa yadda ma'aikatan gwamnati suka yi roƙo cewa suna buƙatar su ma sallaci wannan al'amari, amma kuma ga aiki akwai buƙata a ɗan ƙara muskutawa. Al'amari ya koma ranar Asabar kamar yadda za a je ta bakin SA Mai Turaka.
Abin da zai baka sha'awa ya baka jin daɗi ga abin shine yadda mutane suka anshi abin, kuma aka samu kyakkyawar fahimta ga su mutane ga sauran malamai baki ɗaya da ganin cewa wannan abu da aka kawo abu ne mai dama. Tun farko bayan da ne maka cewa tunani ne na iyayenmu malamai wanda mu aya suka sako mu ciki muka shiga, za a taru a yi wannan abu don ganin cewa jihar Katsina ta zauna lafiya. So na tabbatar maka da cewa ganin wannan din yasa aka samu canjin lokaci mai muhimmanci, wanda kuma shi lokacin nan yana tabbatar maka da zai ba kowa damar zuwa dan ganin cewa an gudanar da wannan sallah. Ranar Asabar ɗin nan shine radda aka mayar da za a yi abu, za a yi sallah kuma ƙarfe 11 na sa'i. Kamar yadda kuma na gaya maka, ranar Asabar ɗin nan ba ta ƙunshi jihar Katsina kaɗai ba, ta ɗauki Daura, ta ɗauki Huntuwa, kuma yana tabbatar maka da cewa haka ƙasar Saudiya. Wannan bawan Allah da muka yi magana da shi ɗan kishi jihar Katsina ne, shi ne tabbatar mu da cewa ya samu jawabai da bayanai da abubuwan da aka ce za a yi. Dama su sun daɗe suna cikin yin abun kuma suna aikata irin wannan addu'o'in akan jihar Katsina. Ya ce to shikenan, insha Allah duk lokacin da muka bayar su ma yawan yawan yanda suke a can ɗin za su gudanar da wannan sallah a kamar yadda za mu gudanar da ita a nan Najeriya. Wannan ya sa cewa na tabbatar maka ranar Asabar ɗin nan insha Allah ƙarfe 11, in ka ɗauki mintunan Saudiya zai baka ƙarfe 11, 12 zuwa 1 da wani abu. A lokacin da muke gudanar da wannan sallah a jihar Katsina, Daura, Huntuwa a ƙasar Saudiya, insha Allah za mu gudanar da wannan sallah mai addu'o'i dan ganin cewa Allah ya kawo mu ɗauki na zaman lafiya a jihar Katsina, Malam Kawa.
To akan hakan dai na taɓa alli da malamai iyayen ƙasa don haska mana tasirin yin haka.
Sunana Ibrahim Iyal Gafai. Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa wallazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allah ce yana yaban mutanen nan wanda idan musiba ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu muna ga Allah kuma ga Allah za mu koma. To sai Allah ce ulaika, wa'annan mutanen da suke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alaihim salawatun min rabbihim, akwai salatoci, shine addu'o'i daga Allah. Zai masu dama a salatu addu'a, shi ne fasarar sallah addu'a.
Imani da ranar lahira ya yi da alheri ko ya shiru, ko ka zo kai sallah, ko ka ce Allah ya ansa addu'a da za a yi, ko kuma kai shiru, amma da Allah kada mutum ya sharri. Idan saboda idan mutum ya sharri, to amsa fa hadisin duk wanda ka je da khairan ba ko bai shiru, to bai imani da Allah, bai imani da ranar kiyama ba. Yawa idan mutum ya yi wannan kuma shi can da shi ba, amma ba mu jin haushin kowa, ba mu jin zahin kowa. Kuma in ma yanzu wani ma kuma zai yi ma kamin ranar, muna marhaban da shi ya gayyace mu, sanar za mu je duk inda za a yi, kowane masallaci ne za mu je a haɗu a yi. In ma bayan mun yi kuma wani ya gayyata, shi ma za mu je mu yi.
Wanda bai samu halarta ba zai iya gudanar da tasa a gida?
Sallah ce dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba da wannan sallar salatul haja. Idan mutum na cikin wani kunci, ita sallah yana take, to zai haɗu ya wannan sai ya sallar shi kaɗai dama asalinta. Malamai kuma sun halatta, sun ce ana iya haɗuwa su ma, saboda su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummar nan ba ta taɓa haɗuwa ba kan abu in dai na addini ne abin ya zama bata. Sai su haɗu su ma su yi gaba ɗaya. Allah zai duba zukatan bayan, idan dukkan zukatan sai zan ba a samu mai daidai ba, to Allah zai kalli taron mutanen ya ansha addu'a ya biya buƙata. Shi ne dalilin taron. Wanda bai samu hali ba ya yi gidan shi, wanda ko bai samu halin gida ba ya so abin, wanda bai samu so abin mutum da Allah kada ya sharri, kai ya wata magana da za ta dawo ma wa'anda suka ya zama su daɗi ba, saboda ran kiyama sai Allah ya tambaye shi.
To gaba ɗaya mai sauraro, da aka wannan shiri na wannan lokaci zai ɗiga aya, amma kafin ne sallama, lambar 07036603884, 07036603884. Amma dan Allah mai sauraro a kauce ɗungushen kira, wato flashin, domin dai flashin na ɗaya cikin masifaffiyar cuta da ke saurin hallaka kuzarin batirin kowace irin waya. Da haka yanzu a madadin ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a nan jihar Katsina ƙarƙashin kulawar ofishin mataimaki na musamman mai taimakawa gwamna kan wayar da kan al'umma, suna na Kabir Inuwa daga nan kamfanin Hago Media and Creative Ventures nake cewa bisalam, na baku da alherinsa.